Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abubakar Abdullahi, kuma mazauni a ƙaramar hukumar Ikara. Hakika ina miƙa godiya na ga Allahu subhanahu wa ta'ala, maɗaukakin sarki, mai kowa mai komai. Sannan ina ƙara jaddada godiya zuwa ga wannan gidan TV da muke da shi na Ikara 24 TV a ƙaramar hukumar mu, domin shi kanshi wannan abu ba ƙaramin ci gaba ba ne a wannan ƙaramar hukuma namu, domin zai ba mu dama da kuma 'yancin miƙa saƙonnin da muke buƙata mu miƙa a gurin shugabanni da kuma waɗanda suka kasance suna da haƙƙoƙi a wannan ƙaramar hukuma tamu. Abu na biyu da zan yi magana a kai shine zan so in ƙara miƙa godiya ga matasa da muke da su na ƙaramar hukumar Ikara, domin haƙiƙa tabbas matasa ne masu cikakken ilimi ta ɓangarori daban-daban, ta ɓangaren addini da kuma ta ɓangaren zamani, wanda haƙiƙa a jihar Kaduna gabaki ɗaya an shaida haka. Wannan shi yasa a kodayaushe a kowane guri tabbas za ka ga mutanen ƙaramar hukumar Ikara suna da ƙima da karamci da kuma daraja, ana kuma jin sunan garin a matsayin suna na gari Ikara. To lallai haƙiƙa wannan abu ba ƙaramin ci gaba ba ne ko kuma nasara. Babban abin da ya zaunar da ni a wannan waje ko kuma tare da wa'innan ma'aikata na gidan wannan TV mai albarka, na zauna ne don janyo hankali zuwa ga kan matasa da kuma shugabannin da muke da su, ko kuma in ce waɗanda suke buƙata su kasance shugabanni masu jiran gado na ciyaman ko kuma na ƙaramar hukuma wadda muke fuskanta a yanzu. Na farko, lallai haƙiƙa zan kira matasa akan su tabbatar da cewa haƙiƙa siyasa ko kuma in ce zaɓe wani abu ne mai matuƙar mahimmanci a rayuwa, wanda ta hanyar zaɓe ne mutane sukan iya zaɓen ma kansu shugaban da ya dace da su, wanda zai iya taimakon su ya taimaki al'ummarsu. Haƙiƙa mutanen ƙaramar hukumar Ikara, matasa maza da mata, na shaida tabbas haƙiƙa ilimin da kuke da shi yana da amfani. Ba don komai ba, don saboda irin yadda muke fuskantar cece kuce wanda yake wakana a social media da kuma wasu abubuwa makamantan haka. Lallai haƙiƙa matasa suna taka rawar gani a ɓangaren siyasa da kuma wasu ɓangarori na ci gaban al'umma da kuma gari. Mun tsinci kanmu a wani irin yanayi, wanda yanayin shine yau mun wayi gari muna da 'yan takarkaru waɗanda suka tsaya takarar ciyaman, wato shugabancin ƙaramar hukumar mu da muke ciki, masu tarin yawa, waɗanda har zuwa kan kansiloli su ma muna da su da yawa. So abin da nake so in kira hankalin matasa a kai shine ya kamata su gane wane ne ya dace, wane ne ya kamata ya zama shugabansu a wannan tafiya da muke fuskanta. Lallai haƙiƙa idan aka ce ana buƙatar shugaba wanda zai taimaki al'umma, ya kamata a ce aƙalla yana da wasu abubuwa ko kuma qualities wanda za mu kalla a matsayinmu na masu ilimi, wanda hakan zai ba mu dama mu iya tantance wane ne ya kamata ya zama jagoranmu. Domin jagora shi kan jagoranci al'umma ta ɓangarori daban-daban, ci gaban gari, ci gaban matasa, samar da abubuwa waɗanda za su kasance ci gaba ne ga iyayenmu da mu karan kankin kanmu da muke magana. Alhamdulillahi, mun samu 'yan takarkaru aƙalla mutum kusan 10 ko fiye da haka, waɗanda kowanne daga cikinsu yana buri ne ya zama shugaba jagora na wannan ƙaramar hukuma namu. So mu da muke goyon bayan su, me muke hange? Kai da ka tsaya kana son wane ya tsaya takara ko kuma wane ya zama shugaba, me kake tunanin wanan nan zai iya yi ma al'umma? Me lissafinka akan wannan ɗan takaran? Me ka taɓa gani wanda za ka ce yau ɗan takaranka ya yi wanda za a nuna ma mutane a game da abin da kake buƙata, wanda zai kasance shine ci gaba ko kuma jagoranci na gari a gurin mutanen ƙaramar hukumar Ikara? Mu tuna mun yi zaɓe, zaɓuɓɓuka da dama, mun zaɓi shugabanni da dama waɗanda kowanne ya taka rawan ganin shi a harkar siyasa, wanda za ka iya cewa wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza. Idan aka dawo cikin al'umma, za ka ce wane ya taimaki su wane, ko da wanan nan bai kasance ɗan siyasa ba. Misali, akwai mutane da dama suna zaune a jami'o'i, Suna taimakon yara ɓangaren koyar da su, wasu kuma su suke neman masu karatu. Irin waɗannan mutanen ya kamata a ce su ne suka zo sahun gaba don ƙoƙarin neman yaya za a yi a kai Ikara zuwa ga tudun mun tsira. Amma yau mun tsinci kanmu a wani irin yanayi wanda duk mutanen da suka tsaya takara, mu a iya tunaninmu, ko kuma in ce tunanin ya kasu gida biyu. Wasu suna ganin ai su wane sun tsaya ne don ci gaban ƙaramar hukumar Ikara, wasu kuma suna ganin su wane sun tsaya don ci gaban aljihunsu ne. To duk ko ta wani ɓangare muka kalla, za mu iya cewa yes, they are right, sun faɗi gaskiya, domin akwai waɗansunsu da damansu sun tsaya ne don su taimaki kawunansu, ba wai sun zo ne sun tsaya don taimakon ƙaramar hukuma ba. Ya kamata jama'a mu hankalta mu gane, ya kamata mu sa mu zukatanmu natsuwa mu gane cewa zaɓen shugaba fa yana da matuƙar muhimmanci. Ba fa zaɓe ne kawai na zaɓen koca ko kuma kaftin a fili ba, kawai a ce wane ya fi kowa iya gara ƙwallo ko wane ya fi kowa yadda zai tattali ɗan wasa ya zo ya buga mai wasa. Ba haka ba ne. Jagoranci wani abu ne mai matuƙar muhimmanci. Yana da kyau mu ganewa za mu zaɓa, wanan nan me ya yi ma al'umma. In muka ɗauko shi ɗin gurgun, shin wane ma yana da ilimin addinin da zai iya lura da wasu abubuwa da suka shafi addini? Me ya taɓa yi? To ina kira ga matasanmu da mu sanya mu zukatanmu wannan abin don mu kawo ma kanmu ci gaba, domin wallahi tallahi na rantse da Allah, idan har muka zaɓi gurɓataccen shugaba, to mu sani ba akan dattawanmu zai fara ƙarewa ba, ba akan iyayenmu mata zai fara ƙarewa ba, mu matasan mu akan mu al'amarin zai fara ƙarewa. Ko har yanzu ba za mu daina baranda ko kuma fatauci irin na siyasa ba. Kullum kawai sai dai ɗan siyasa ya kira mu, ya tara mu guri guda, ya ba mu 500, 50,000, a ce wane ya ba wane 100,000, shikenan kawai ka zama ɗan siyasa, shikenan wane ya taimake ka, shikenan wane ya kai munzilin da ya zama dole a zaɓe sa. To yana da kyau gaskiya matasa mu shiga taitayin mu, mu gane cewa lallai haƙiƙa zaɓen shugaba yana da matuƙar muhimmanci a gare mu. Sannan ina kira ga 'yan takarkarinmu da su ji tsoron Allah. Wallahi tallahi in ka san baka da niyya na alkhairi, wallahi gwanda ka bar wannan abin ma ya fiye maka alkhairi. Domin tabbas tabbas malamai suna faɗa mana wannan cewa in fa ka yi, dole a tambaye ka yadda ka jagoranci al'ummarka. To don haka kai ne wani ƙalubale ka shirya ma? Mun yi zaɓe zuwa yanzu, wanda yake kan kujeranmu, me aka yi a yanzu? Me aka yi mu ƙaramar hukumar Ikara wanda za mu nuna mu ce lallai haƙiƙa wannan ciyaman ne ya mana, wannan jagora ne wanda yake jagorantar mu ya mana? Mun rasa abubuwa da dama. Ba mu da titi, ruwa yanzu muka fara samu, wuta ma an gyara shi ne don saboda tunanin abin da zai wakana nan gaba. Wannan zamba ce cikin aminci a siyasa, wanda kuma an sha yin irinsu da dama mun gani. To yana da kyau mu sanya mu zukatanmu natsuwa, mu gane cewa wallahi tallahi yanzu abin da ke fuskantar mu ba ƙaramin al'amari ba ne. Ya kamata mu dawo cikin hayyacinmu, mu dawo cikin hankalinmu, mu yi wa kawunan mu faɗa, sannan mu yi nazari da irin ilimin da muke da shi, sannan kuma da irin ilimin da ake mana hangen cewa muna da shi. Ba wai mu kasance sunan ilimi kawai ilimi, muna da ilimi a tsurar jiki kawai sai fuska, sai in an yi maganar ilimin mu ce muna da ilimi ba. Ina ilimin yake a aikace? So zan so in dakata a nan domin akwai abubuwa da dama. Wannan kamar sanya tushe muka yi. Wallahi za mu dawo wannan gidan TV mai albarka da zantuttuka masu kauri waɗanda za su ganar da matasa halin da suke ciki a yanzu. Wannan kamar mun zo mun yi shimfiɗa ne. Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya samu dace.